Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A masu kallon mu, a kusan in ce wannan bidiyo da za mu saka muku yanzu bidiyo ne mai ɗauke da matuƙar tashin hankali da kuma tur da Allah wadai da abun da wasu jagororin al'umma a jihar mu ta Zamfara sun kai. Wanda babban abin da sa ni ce haka nan shine, yau idan aka ce ana magana 'yan majalisar dokoki, 'yan majalisa ne waɗanda ake zaɓa domin su zo su kare muradun talakawan da sun ka zaɓe su. Wanda abun mamaki, abun tur da Allah wadai kuma abun Allah wadai shine halin da wannan bawan Allah yake ciki. Wannan yaro ne da muka gani yanzu haka maraya ne. Mahaifiyar shi ta isko ma ofishinmu na Maibiri TV da ke nan cikin garin Gusau, inda ta nemi don Allah mu taimaka domin a ceto ɗan ɗanta saboda masiha da halin da yake ciki. Wanda bayan mun tambaye ta labarin abin da ya faru, take sanar da mu cewa motar 'yan majalisun dokokin jihar Zamfara sun dawo wajen jana'izar ɗan uwansu da Allah ya ma wafati, ma'ana ɗaya daga cikin 'yan majalisunmu na jihar Zamfara da Allah ya ma wafati kusan wata 2 da sun ka wuce, a motar babban motar su ta buge mata ɗan ɗa. Wanda bayan ta buge shi, sun ɗauke shi sun kai shi asibiti a nan cikin garin Gusau. Wanda bayan an kai shi asibiti, su 'yan uwa ne sun ka zo sun ka isko shi, daga nan sun ka hannunta shi ga 'yan uwan, sun kai gaba. Wanda duk yunƙurin wannan mahaifiya wadda yanzu haka sai ta je ta yo aikakau a wani gida, aikin abinci ta samu abincin da ta ci da ɗiyanta tare da wannan yaro, sun yi iya ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun isko 'yan majalisun nan sun nemi don Allah a taimaki wannan bawan Allah, amma abun ya ci tura. Ganin cewa wannan labari ba mu zuwa mu ba da shi haka kai tsaye mu ce a taimaki wannan bawan Allah ba tare da ƙila mun ji me ya faru ba. Don haka ba mun ji sai muka ce to abu mai sauƙi. A waɗannan 'yan majalisu su ko da ganin mutum sun kai kan hanya, ƙila abu ya same shi, in dai ɗan jihar Zamfara ne to ya cancanci su yi dukkanin yadda za su yi domin ganin cewa an taimake shi. Don haka kai tsaye mun ka kira ɗaya daga cikin 'yan majalisunmu na jihar Zamfara, ma'ana ɗan majalisar da wannan yaro yake, ma'ana ɗan majalisar na Gusau ta ɗaya, wanda kuma an ka ƙara can sa cewa ɗan majalisa ɗan mazaɓar da wannan yaron yake rayuwa ne. Wanda bayan mun kirawo shi mun shaida mai abin da ka faruwa, wato Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai, wanda ya tabbatar mana cewa tabbas ya san da labarin buge su da motar su, buge wannan yaro da motar su ta yi, sai dai a lokacin shi baya ma jihar Zamfara, amma dai tabbas wani aboki ne ya sanar da shi abin da ka faruwa, kuma nan kai tsaye ta sanar da 'yan majalisar a group ɗinsu na WhatsApp cewa ga halin da ake ciki. Wanda kai tsaye a ɗaya daga cikin manyan jagororin wannan majalisa, duk da shi ba ɗan majalisa ba ne, ya tabbatar da cewa an yi dukkanin mai yiwuwa an kai ƙarshen wannan matsalar. Wanda na bayyana mana cewa ba haka ba ne. Magana gaskiya bawan Allah nan ne yanzu haka yana Udut, kuma tun da an kawo shi asibitin nan sun karɓi da shi ya ba wani abu an ƙara mai. Yanzu haka yaron nan da muke gani ƙafa ta ta karye kusan wata 2 annan ne, wata 2 ƙafa ta yana karye. Wani ƙarhe shiga mai a kai, wanda yanzu haka tun daga lokacin har kawowa yau bai san kowa a kai ne ba, sai an ba shi abinci ta surinji. Ya lalace yaron ya ba ya tsammani. Asali ma ko kuɗin da za a kai shi Sakkwato a kula da shi ya sai da an ka sai da wani hili ne da ya gada naira 350,000, inna ta ta haɗa da awakin da take sayarwa ta haɗa duka an kai Sakkwato, wanda tuni waɗannan kuɗi sun ƙare. Kuma an ci za a aikin kai kawai a domin ba a taɓa ƙawat sai yan aikin kan domin sai ya dawo cikin hayyaci ne. To za a yi aikin naira 400,000 har ma an ba su lokacin da za a yi aiki, in ba su yi ba to akwai matsala don jini na shiga ƙwaƙwalwa ta yi. Don haka ba daga jan haka wani ɗan majalisa ya ce to in kwantar da hankali na, insha Allahu zai yi magana kuma za a taimaki wannan yaro a ɗauki nauyin asibiti ta yi. Wanda nan kai tsaye ya magana a cikin group ɗinsu na WhatsApp Sun ka sa akwai zaman da sun ka ce za su yi ranar wata Alhamis, wanda bayan mun sun zauna sun ka ci sun ka kai ƙarshe cewa akwai abin da za a bashi. Da haka kai tsaye ni kira mahaifiyar wannan yaro, ni ce ta zo mu je a majalisa. Ban mancewa ranar wata Juma'a. Wanda bayan mun zo majalisar, abun ban haushi, abun ban takaici, duk da cewa shi ɗaya daga cikin manyan 'yan ma'aikatan majalisar ya san da zuwan mu kuma ya san da kes ɗin, amma wallahi ba mu samu darajar ya ma saurari mu ba. Don haka kai tsaye hito yadda ya dai sun ka tafi sauran ɗaurin aure. Da ƙarshe ma dai abin da majalisa ta ware a bai wannan yaron shine naira 200,000. Mi a ciya mi a naira 200,000 ga 'yan majalisa na jihar Zamfara. Wanda 200,000 ɗin ma dai daga ƙarshe dai dole shi wannan ɗan majalisa, Allah saka mai da alheri, ya ƙoƙari ne. Ibrahim Ibrahim Wambai cikin aljihu na ɗauki kuɗin ya turo ma iyayen waɗannan yara. Wanda ganin cewa ƙila za su iya kallon cewa ɗan majalisa ƙila sabon ɗan majalisa ne ko kuma ƙila ɗan majalisa ne yaro, bari mu ga cewa mu ma wasu daga cikin waɗanda ƙila ɗan kwana biyu a majalisar magana. Wanda kai tsaye mun kira ɗaya daga cikin 'yan majalisar mu na jihar Zamfara, Shamsuddin Hassan Basko daga Talatan Mafara. Wanda bayan mun sanar da shi halin da ake ciki, ya ce mai biredi ba ku da matsala, ku ɗauka cewa majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta yi komi akan wannan yaro. Bawan Allah nan mun ba shi kusan sati 2 muna bibiya. Da ya ƙarshe dai ya ce ya iya ƙoƙari ne daga kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara domin ganin cewa an taimaki wannan bawan Allah, amma dai abin ya ci tura. Don haka shi ke ne ce to shi dai ya bari ya ba da gudunmuwar da yake da ita, da haka ya ɗauko naira 30,000 ya turo mana. Ba mu da wata hanyar za mu yi mu taimaki wannan bawan Allah. Dama duk wanda ya zo ofishinmu domin a taimake shi, babban taimakon da za a mai shine idan saƙo ne zai isar ga al'umma, isar da su. In kuma ba shi ba ne neman taimako, mu tura muku ku al'umma ku taimake su, ku taimake shi. Wannan yaro yanzu haka yana kwance a Udut. Kusan wata 2 annan ne, wallahi bai san halin da yake ciki ba. Kuma waɗanda mai wannan aika aikar duk da ba da gangan sun kai ba, domin ba ka buge mutum da gangan. Amma kuma a ce yau 'yan majalisun dokokin jihar Zamfara, a ce kuma abun ya kai ga sifika, sifika ya sani, waɗannan 'yan majalisu sun tabbatar mana da cewa sun iya ƙoƙarinsu da kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, Honorable Bilyaminu Moriki, amma wallahi ko in kula da wannan yaro. To don haka muna neman ku al'umma. Mun saba azama ba irin wannan ba. Masu matsaloli da dama kuna taimakon su. To wannan yaro na daga cikin waɗannan bayan Allah. Mu taimaka domin ceto rayuwa ta yi. Abin da ake nema domin ceto rayuwar wannan yaro ga kuɗin aiki kurun banda magani, naira sama ga 400,000 za a mai aiki na kai kawai. Ba magana ƙafa a kai ba. Domin ba a ma kai ga kes ɗin ƙafa ba, balantana a zo ga magana nawa za a aikin ƙafar. Kuma duka duka yanzu kuɗin da aka gare su shine naira 230,000, wadda mun ka samu guda ga ɗan majalisa, 200,000 ga ɗan majalisar Gusau ta ɗaya, 30,000 ga ɗan majalisar a Mafara. Muna godiya ga waɗannan 'yan majalisu don ko a saurare kaɗai wani muhimmin abu ne. Don haka kamar yadda mun ka saba, duk wanda ya ga wannan bidiyo yana da halin da zai taimaki wannan yaro, maraya ne, mahaifi ne ya rasu, mahaifiya ta sai ta je ta yo aiki wani gida sannan ta samu abincin da ta ci ta ciyar da ƙanni nai. An sai da hilin da ya gada, an sa wurin aune-aune da gwaje-gwaje da zuwa Sokoto ɗin, kuɗin sun ƙare. Ɗan abun da yake da shi ya, ko in ce ɗan 'yan awakin da mahaifin take da shi ta sayar. Mu taimaka domin ceto wannan maraya. Yaro ne ɗan kimanin shekara 15. Mun saba taimaka ma al'umma masu matsaloli kala-kala. To gada mu dibi waɗanda sun kamai wannan aiki. Duk wanda ke da halin taimaka ma wannan bawan Allah zai iya zuwa ofishinmu da ke nan a Kambar Plaza, daura da gidan Mammi Goro, domin ya gan mu mu shirya ta ya za a taimake shi kai tsaye. Ko kuma wanda ke nesa yana son ƙarin bayani akan wannan yaro, zai iya kiran mu a lambar mu kamar haka: 08069807496. Haka zalika wanda ke son ya taimaka ma wannan yaro da ko da naira guda ce, mun sha tara ma mutane kuɗi a yi lalura ta miliyoyin naira.
Da naira 100, 200, 500 da kukan turo, to a taimaka ma wannan yaro. Ko da naira guda kake da hali da ita, za ka iya turowa a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin Jaiz, mai lambobi kamar haka: a 0018296875. Wannan shine asusun ajiyarmu na banki wanda za a iya taimaka a ceto rayuwar wannan bawan Allah. In kuma akwai mai hali wanda zai iya miƙa mana wannan saƙo na yadda zai sa majalisar dokokin jihar Zamfara ta ɗauki nauyin kai wannan bawan Allah, ko in ce ta ɗauki nauyin aikin da an kamai, to kai tsaye zai iya tura wannan bidiyo ga su waɗannan 'yan majalisu. Mu dai mun iya ƙoƙarinmu, kuma dukkanin waɗannan 'yan majalisu kusan akwai muna da muryarsu, sun san mun naɗe su a kan ya za a taimaki wannan bawan Allah, kuma sun iya ƙoƙarinsu, amma dai abun ya ci tura. Mu taimaka domin ceto rayuwar wannan bawan Allah. Ga cikakken zanta da muka da mahaifiyar. Me a cikakken sunanki?
Sunana Asabe Lawal.
Shekarunki nawa?
Shekara ta 45.
Gashi kin zo wannan ofis namu, me ke tafe da kiya?
Na zo ne wurin Mai Burodi don Allah ya taimaka man da yarona da 'yan majalisa na bugi.
Waɗanne 'yan majalisa?
'Yan majalisar dokoki.
Na wace jiha?
Na jihar Zamfara.
Ya an kai sun ka buge shi?
Yana suna kan mashin, shine ka tuka mashin din, sun shigo sun ka buge shi bisa mashin su uku.
Da mi sun ka buge shi?
Da motarsu.
To bayan sun buge shi, akwai wata matsala ce da ya samu ko wani abu mata kama da haka?
Eh, ya samu matsala, ya kare da cinya kuma ƙarhi ya shiga mashi ta kai.
To an kai shi asibiti?
Sun kai shi da sun ka buge shi sun kai shi asibiti. Da sun kai shi asibiti nan sun ka ba mu shi, sun ka ce kaddara ce, sun kai ta tahiya. Da sun kai ta tahiya daga nan kuma ba su ƙara dawowa ba.
To ku a kun yunƙurin ƙila ku koma ku masu magana cewa su taimaka muku domin ganin cewa ya samu lahiya?
Eh, lokacin da sun ka buge shi sun ka ce da safe a jiya an shi kullum mashin kuma duk magana za a yi a yi. To da aka koma ba su ba da mashin din ba, sai ma kwanakin sun ka ba da mashin din. Ba wata magana da an kai da su, sun ka ba da lamba wani babban su ya ce a zo a ɗauki hoton shi yana bisa gadon asibiti kafin mu je Sokoto. An ka ɗauki hoton shi da takardun da an ka sai magani an ka tura mashi, kuma an kira shi ba su ɗaga waya. In an kira su daga baya ma an kira ba su a samun su.
A shi tun yaushe wannan abu ya faru?
Yanzu sati na 6 annan.
Ina mahaifin yaron?
Allah mahaifin shi rasuwa, maraya ne.
Shekara ta nawa?
Shekara ta 15.
To yanzu yana ina shi?
Yana asibitin Sokoto, yana Kudus.
Wane yanayi yake ciki yanzu haka?
Yanzu haka bai san inda yake ba, sati na 6 annan kunu ma ta hanci aka bashi, ruwa ma ta hanci aka bashi, sannan ga kariya, sannan ga ƙarhi ya shiga mashi cikin kai.
A tun lokacin da abun ya faru, a ko akwai kila wani aiki da an ce za a mai ko kuma kila wani abu na kuɗi da kun kai?
Eh, sun ce za a mashi aikin kai, an mashi hoto da cinya da kai 100,000 ba goma. An ka mashi hoto. Bayan an mashi hoto sun ka an ka kare zal ɗin hoto sun ka ce za a aiki 400,000. To yanzu shine aka ta a yadda za a yi da su, a yi magana da su, a ji abin da za su taimaka. Har yanzu ba a samu magana da su ba, ko an je wurin su har gidan 'yan majalisun muke ba wanda ya tsaya saurare mu, mun ka hito mun kai ta tahowa.
A ku a ɓangaren ku, a waɗannan kuɗaɗe da aka kashe asibiti, duk wa ya ɗauki nauyin kashe su?
A'a, muna ɗoka. Yana da hili yaron, an siyar da hilin shi, an siyar da hilin shi. Sannan ni ina da awaki, na siyar da awakin, duk awakin su kuɗin sun ƙare. Yanzu ana son a yi aiki, babu kuɗin da za a yi aiki.
Nawa za a mai aikin?
400,000.
To ko kun a yanzu shi yana wace asibiti ka cikin ka ce?
Yanzu yana Kudus, yana Sokoto.
To yanzu halin da ake ciki, kun yi ƙoƙarin ko koma ku sanar da 'yan majalisar cewa ga shi halin da kuke ciki ganin kasance?
Eh, an yi magana da su, an yi magana da wani gudansu, an mashi bayani ga halin da yaron yake ciki, ga abin da aka kashe, kuma yanzu an kashe Sokoto, ga abin da za a yi mishi aiki.
To ba dai wata magana, ce zai wayi yan uwan shi a zanna a yi shawara. Har yanzu ba a dai ji wata magana gare su mai ƙarfi ba, ba a kuma yi wata magana da su ba.
Akwai wata magana da sun kai cewa kila su likitotan na kila a gaggawa mai aiki, ko kuma in ba mai aiki wani ba zai kasance?
Eh, sun ce jini ya shiga mashi gehen kai, in ya taɓa kwakwalwar shi akwai matsala. Shine aka sa a yi aiki a kwalhe wannan jinin na cikin gehen kan shi da ya taɓa mashi ƙwaƙwalwa.
Tun yaushe sun kace suna son a yi aikin?
Yanzu kusan sati 2, yanzu na uku.
To me yasa abba ku biya kuɗin an kai aikin ba?
To ba mu da halin da za mu biya kuɗin nan.
A ke wace sana'a kika yi?
A ni ina aikin abinci ne, ina aikin abinci na gida, na cikin gida haka. Na yi aikin abinci duk wata za a biya ni in samu ma yara na abinci.
Ganin cewa gashi mahaifi ne ya rasu, kuma a ke ga da kuka rayuwa yanzu, ganin halin da yake ciki, ke wani hali kike ciki yanzu?
A ni ina cikin halin baƙin ciki, cikin damuwa, tunda yaro na yana cikin wanda komi siya ma kanshi. Yanzu gashi sai an tada shi, an mu yayi bayan gida na komi na ruwa ta hanci, kunu na hanci haka aka bashi. Har yanzu bai sati na shida bai san me aka yi duniya ba.
Kuma aikin aka so a mai?
Kuma ana son a mishi aikin, kuma baya da za a yi.
To yanzu wasu za su ga wannan bidiyo, ko kuma su 'yan majalisun kila su gan shi, me kike so idan sun gani ko al'ummar duniya a muku?
Ni ina fata dan Allah dan Annabi, duk wanda adda hali, ina fata a taimaka ma. Allah ya taimake ni, a taimaka ma saboda Allah.
Allah ya samu dace.
To amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.